Da Lailatul Qadari, sannan ya ci sa'a Allah ya bashi dama ya karanta wannan sura ƙafa 41, da ya samu duk abin da yake so a rayuwar shi, da ya samu arziki irin arzikin da yake so ya ga Allah ya azurta shi da shi, sannan da duk abin da yake da buri a rayuwar shi Allah ya cika mai, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, darajar wannan sura, sannan albarkacin Lailatul Qadr. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da amfani da muhimmanci akan samun duk abin da mutum yake buri, sannan duk irin arziki da yake so Allah ya azurta shi da shi. To insha Allahu, wanda ya ci sa'a ya haɗu da Lailatul Qadari, sannan ya samu daman biya wannan sura ƙafa 41 kamar yadda muka faɗa, to da ya samu yadda yake so a rayuwar shi ko kuma fiye da yadda yake so. Saboda ita Lailatul Qadari, yadda malamai suke bayani, Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ita Lailatul Qadari ta fi alkhairi da abin da mutum zai yi na wata 1000. Wata 1000 mutum yana ibada ya samu Lailatul Qadari, to wannan Lailatul Qadari da ya samu ya yi ibada a ciki ya fi alkhairi a kan ya yi wata 1000 yana ibada. To shi ne har malamai suke cewa wata 1000 ɗin nan shi ne kusan shekara 83. To sai mutum ya yi shekara 83 ko ya fi haka ma yana ibada, bai samu kusanci da Allah da kuma karɓuwa wajen Allah da zai samu a cikin Lailatul Qadari ba. Shi yasa ake so duk lokacin da aka ce goma ta ƙarshe ko kuma goma ta ɗaukin sallah ta zo, to kar mutum ya yi ma kanshi wayo, kar dai mutum ya ma kanshi rowa gurin ibada da neman kusanci da Allah da neman dacewa a duniya da kuma lahira. To da wannan sirri ya kamata a ce tun ana shigowa goman ne ma muka sako wannan sirri. To amma yanayi, don yau ina lissafawa kenan, yau shine zai kama na kwana 5 ba mu sako wani fa'ida ba, saboda gaskiya abin a fuffuzge muke samu mu yi. In ba haka ba wani lokaci gaskiya sai mu fi wata ma ba za mu iya kawowa ba. Shi yasa kullum ma muna lokacin da muke yin da samun dama lokaci ne mai hayaniya da wasu wannan, amma a yi haƙuri akan hakan. To wannan sirri ne na wannan sura, suran da take bayani akan Lailatul Qadari, ma'ana Suratul Qadr. Wannan sura, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Ita wannan dare, dare ce da Allah ya ɓoye ta a cikin wa'innan kwanaki 10 na ƙarshe ga azumi, wanda takan iya faɗawa a cikin ɗaya daga cikin wannan kwanaki 10. Sannan an yi bayani, malamai sun yi bayani akan mutum ya nemi daren Lailatul Qadari a cikin wutiri, ma'ana wutiri tun daga kan abin da ya kama dai wutiri. In aka ce wutiri, abin da bashi da In an raba shi ba zai taɓa rabuwa gida biyu ba, saboda inna Allah witira, Allah shi kaɗai ne, kuma yana son lokacin da za a mai abu, a mai abu ya zama wutiri. To kamar yadda ake bayanin maganar wutiri, ya zama a cikin 11 ko 13, ai 21 ko 23 ko 25 ko 27 zuwa 29. To an fi ƙarfafawa akan a cikin wa'annan dare na 21, 23, 25 da 7 da 9, an fi tsammanin Lailatul Qadari a ciki. To ala kulli halin, mutum dai ya zama ya raya wa'annan kwanaki 10 saboda neman dacewa. To wannan sirri sirri ne da mutum zai iya riƙewa a cikin wannan kwanaki 10 gaba ɗaya. Kamar yadda muka yi bayani, mun kawo a cikin, ba mu kawo da wuri ba, amma mutum zai iya riƙewa zuwa azumin ya ƙare saboda neman dacewa, ba a san a ina ne za a dace ba. Wannan sirri ne wanda sirri ne mai girma, mai girman gaske akan dacewa da arziki da biyan buƙata da kuma cikan buri. Duk wanda ya riƙe wannan sirri zai ga abun ban mamaki, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan magrib mutum zai ya kasance cikin alwala. Bayan magrib dama shi daren yake farawa zuwa kuma ɓullo ketowan alfijir. To mutum ya samu ya karanta wannan sura kuma ya dace da daren Lailatul Qadari, to fa zai ga abun ban mamaki. Dan ba za mu iya cewa ga abin da zai gani ba, saboda kowa da yanayin jalabin shi, kowa da yanayin kuma baiwar da Allah ya mai. To mutum zai kasance cikin alwala yadda wannan fa'ida yake. Mutum zai kasance cikin alwala, ya fuskanci alƙibla, inda hali ya yi miftahul amal. Bayan ya yi miftahul amal, sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowace irin siga ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 11, ƙafa 11. To bayan mutum ya yi salatin Annabi ƙafa 11, sai ya hau karanta Suratul Qadri, ma'ana inna anzalnahu fi lailatul qadr zuwa ƙarshe, ƙafa 41, ƙafa 41. In kuma mutum zai iya karantawa, ya karanta wannan sura ƙafa 360, ƙafa 360. Wannan adadi gaba ɗayansu suna da tasiri, suna da kuma matuƙa wajen biyan buƙata. Amma da mutum zai daure ya yi wannan adadi na 360, to da ya ga abun ban mamaki a rayuwar shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan mutum ya karanta wannan sura ƙafa 41 ko ƙafa 360, to sai wannan addu'a. Addu'a ita ce kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma, Allahumma ya man yaktafi an khalqihi jami'a wala yaktafi minhu ahadun min khalqihi jami'a. In qata'a ar-raja'u illa minka wa khabatil amalu illa fik, ya ghiyathil mustagisin aghithni. Wannan addu'a bayan mutum ya karanta zai riƙe. To duk wanda ya riƙe wannan sirri, insha Allahu shi zai ba da labari kuma shi zai ga abin ban mamaki na wannan. To bayan sauran ranaku kuma, bayan sauran ranakun, sai mutum ya riƙe wannan sura yana karantawa da safe ko kuma bayan sallar asuba ƙafa 10, ƙafa 10, wanda sai wanda ya yi shi zai ba da labari. Wannan sirri haka yake, a riƙe wannan sirri da muhimmanci. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum warahmatullah.